Ya ce mun wai duk sanda ya shiga ɗakin uwar gida sai ya ji al'aurarsa ta ƙi tashi, amma idan ya dawo ɗakin amarya jinsa yake kamar ingarman doki. Malam, wai meye wannan? To gaskiya ni ba zan haɗa ka faɗa da kai da wasu ba, amma dai wannan alama ce ta sihiri. Sannan zai iya yiwuwa ma ba alamar sihiri ba ce ba, zai iya yiwuwa kai ne saboda kayi amarya sai a ɗakin amarya ne kake jin ƙarfi, in ka zo ɗakin uwar gida sai ka ji kai ba, ko kuma shegantaka ce irin taka kawai. Ba maganar wai sai ka zo ɗakin amarya ka ce uwar gida wai ka ce kai ba namiji ba ne, sai ka shiga ɗakin amarya kake namiji. Zai kuma iya yiwuwa akwai sihiri, ba kuma ina nufin uwar amarya ce ta maka sihirin ba, a'a, shaidani ma zai iya sababa maka wannan. Amma bari mu tattauna akan wannan mas'alar yanzu. Shi wannan a likitancin musulunci ana ce masa almahabusu, zai zama tun da farkon kalma ne almahabus. In kuma za mu ce babun fil mahbusi almarbuɗi an zaujatihi. Wannan za mu magana akan abin da ya shafi mutumin da aka riƙe masa azzakari baya iya saduwa da matarsa. To bari mu tattauna akan wannan mu ji ya fa'idojin yake. In an ce arrabti, me ake nufi da rabti? Ayya juzal rajulu almustawi alkhilqata wal ghairu maridin an itiyani jima'i zaujatihi. Shine mutum ya kasa, mutumin da yake lafiya lau, ba kuma ba shi da wani ciwo, lafiyar ka kalau fayau kake, sai ka zo wajen matarka sai ka ji azzakarinka ya kwanta, kayi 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 ya ki motsawa, amma kana fita ƙofar gida za ka ji al'aurarka ta miƙe. To wannan masu irin wannan matsalar su za mu tattauna a kansu. Almahabus, idan mun ce almahabus, almahabus shine wanda aka marbut kenan, wanda aka hana shi saduwa auren. Kamar ya huwa rajulun ladhi la yastadi'u an yujami'a zawjatuhu wa yudiqu ma siwaha. Sannan ana ce masa al-aqdi, aqdi mutumin da kamar yadda na faɗa ba zai iya saduwa da matarsa ba, amma yadda za a kawo masa wata zai iya yin wani abu da ita. Wannan sihiri ne. To shi kenan, yaya ake yin wannan sihirin? Matsafi yana neman taimakon shaidanu a kan shi wannan wanda za a yi wa sihirin, fi a'da'i tanasuliyati, akan a riƙe masa da'u tanasuliyya. Wa zalika bi tamarkuzi shaidani sihiri fi mukhi rajuli. Idan shaidan ya tafi zai hana ka ka sadu da matarka wannan, sannan ya baka kai da wata, in ya shiga kwakwalwarka yake jiwa ya sansani. Wa bitahdidi fi markazi itharatil jinsiyyati alladhi yursilu al-isharati ila a'dha'i tanasuliyyati. Yana jewa zai je ƙwaƙwalwa. A ƙwaƙwalwa ai a nan ake tura saƙonnin saduwa aure za a yi, ko saƙonnin jin daɗi ko sha'awa, ai duk daga ƙwaƙwalwa ne. To aljanin yana jewa sai ya datse hanyar da za a tura saƙon. Ba yadda ga ka ga matar, aljani ya yi blockage kenan, ya datse saƙon. Ko ka tura ka tura, ma'ana kana nuna gangan jikinka yanzu ba za a yi saduwa aure, ba za ka ji ba, kawai dai za ka ji kai dai abun gashi nan babu, saboda wancan aljani ya datse wannan. La ya hadisu lahu al-intisabu, la ilaha illallah. Ba ta yadda za ka samu al-intisabu. Idan an ce al-intisabu, tashin azzakari, ana cewa al-intisabu, ana ce masa al-intisharu, ana ce masa al-in'azu, ana ce masa qiyamun zakari. To sai ka ga mutum duk yadda matarsa ta kai, azzakarinsa ba zai tashi ba. Wallahi matsala aljini. Tafshala fi jima'ihi li zawjatihi khasatan min dunin nisa'i. La ilaha illallah. Saduwa ba zai yiwu ba, da kuma zai fita daga wannan ɗakin wannan wadda aka yi mai sihirin a kanta ya tafi wajen wata, sai ya ji azzakarin ya tashi. Saboda shi aljanin an aje shi ne kawai inda ya zo wajen Jamila kar ka bar shi ya sadu da ita. Wa hiya aqsa anwa'i sihiri wa ashaddaha ila ilaman. Babu malaman mu suka yi mana magana cewa wannan yana daga cikin mafi muni, mafi ƙasar sihiri, mafi raɗaɗin sihiri. Ga ka ga matarka a kan gado, Kana buƙatar ta, tana buƙatar ka, amma kai ba ka zama mace. Wani ya gaya mun sai da ya shekara 5 bai sadu da matarsa ba, sai da ya riƙa saduwa da ɗaya. Uwar amarya ce ta ce, wane ka ji tsoron Allah, kullum zan ga ka shiga ɗakin uwar gida ka fito baka wanka, in ka shiga ɗaki na kuma kana wanka, wai kana saduwa da ita ko baka saduwa da ita? Sai ya ce mata wallahi ba na iyawa, in dai na je a kwance nake. Amma ita kuma yar halaka ɗin ta yi shiru, ba ta taɓa gaya wa wani ba. Ka ji imanin mata. Yanzu mu ne tun mun ƙaro mata kishiya muna ta gungun. Da amaryar da mijin da kishiya haka suka zo wajena akan a taimaka musu, muka ba su shawarwari, muka ba su addu'o'i, muka ba su magunguna, Allah kuma ya warkar da su wannan matsalar insha Allah. Wani zai ce kai, to wai malam ita ma mace ana mata wannan sosai kuwa. Akwai macen da ita ma an mata ba ta isa ta sadu da mijinta ba. Mijinta yana zuwa sai wani ƙaho, wani ya yake, wani ƙaho ƙari ne na ƙashi sai ya rufe mahaifarsa, ba za a samu insidaji ba. Shi yasa ma ai akwai sihirin da wasu suke yi. Ya za a yi kai wa matarka sihiri kan wani ya sadu da ita? Duk mutumin da ya je gabanta inda ya raba ƙafa a zakarinsa mutuwa zai yi. Akwai yadda ake yi, kuma har abada ba wanda ya sai ya taka matarka. In dai har mace ita za a yi namiji za a yi masa ya kasa saduwa da mace, to ita ma macen ai akwai yadda ake yi mata, ba wanda zai sadu da ita sai kai. Tashin hankali. Sannan fa wannan sihirin mata da yawa suna yi wa mazajensu wanda suke neman mata, amma a dai wannan zamanin na san da yawa wani zai ce don Allah malam ayo matata password sai ni kaɗai, babu ruwana. Wata za ta ce da Allah malam a hana mijina yin saduwa da kowace mace sai ni kaɗai, ba ruwana, ba na koya sihiri. Amma dai akwai abin da ake yi hakan ta faru.